Littafin Sirrin Romantic kashi na shida. A tare suka kalli juna cikin tsananin mamakin kamun su mayar da kallonsu ga Maman Niyami. Kai ta ɗaga musu alamar tabbatarwa, sai a lokacin suka sauke ajiyar zuciya suna faɗar, "Ikon Allah kenan, ashe dama Niyami ba ita kaɗai ba ce?" Allah sarki, wanda ya gabata anan muka dakata, na gode. Daga nan dai suka shiga fira har da Tima. Sun jima a wurin kamun Tima ta ja su zuwa bedroom ɗinta domin za su fi sakewa a can. Kwara State. Zaune take a tangamemen falon ta, abin duniya duk sun ishe ta domin yau su Uncle B ke son naɗa sarautar da za su karɓe, sai dai rashin lafiyar Oga Fora ba ta shi suke yi ba kuma bai tsaye da su akan nufinsu ba, amma da tuni sun aiwatar da ƙudurinsu. Tana cikin wannan tunanin wasu kuyangu suka shigo tare da zubewa a gabanta. Cikin girmamawa ta ce, "Ranki ya daɗe, Disan na son iso wurinki." Ta ƙarasa zancen tana sunkuyar da kanta ƙasa, idanuwanta ta lumshe kana ta ɗaga mata kai alamar ya shigo. Ai kuwa cikin sauri ta miƙe domin isar da saƙon uwar gijiyar tata. Ba ta fi minti 2 ba da fita ba sai gashi ya shigo falo, fuskar shi a ɗaure, ya zauna kusan mahaifiyar tashi ba tare da ya ce mata komai ba. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi, bata damu ba da rashin yin maganar shi ba domin dama ta san Tisan bai cika yawan magana ba. Haka ya sa ta riƙo hannun shi a hankali. Ya buɗe baki ta ce, "What happened, my son?" Tambayar ta yi cikin kulawa. Numfashi ya sauke a hankali ya ce, "Nothing, Mom, kawai ina tunanin yadda wannan abun zai kasance ne, domin ko da Oga Fora bai da lafiya hakan bai hana su shirin da suke yi ba, kuma Uncle B ya ce za su ba da one week ne, idan bai farka ba za su yi bikin sarautar su. Shine abun ke bani mamaki." Ya ƙarasa zancen cikin alhini. Murmushin da ya fi kuka ciwo Mom Delson ta yi, kana ta ce, "Ka bar su kawai Disan, ina ji a jikina komai ya kusa zuwa ƙarshe, domin ina ji a jikina tabbas mai masarautar na gab da bayyana." Shi dai Disan bai ce komai ba, ya kwanta gefen maman tashi yana sauke numfashi domin ya ɓoye mata gaskiyar abun da yake faruwa ne. Duk da cewa wannan ma ya faru, amma ba shine abun da ya fi damun shi ba, sai yadda aka yi ƙoƙarin sace mai martaba. Sai dai ya samo wasu masu gadin shi wajen masarautar, ya ɗauko sojoji ya zuba a part ɗin shi, kana ya yo nan. Ya san kuma yanzu tabbas idan Mom Delson ta ji sai an yi ɗan ƙaramin yaƙi a gidan, shi yasa ya ɓoye mata. Shi dai fatan shi kawai su bar mahaifin shi ya ji da abin da ke damun shi, su ta kayan sarautar su, ba sai sun cutar da shi ba. A hakan yana wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da shi a jikin mahaifiyar tashi. Wannan kenan. Jos. A hankali ya soma buɗe kyawawan idanuwan shi akan kyakkyawan fuskanta da ya fi fayau sabida wahala. Ya jima yana kallon ta tare da tariyo abin da ya ji yau a jikinta wanda bai taɓa tunanin samu ba. Wani ƙayataccen murmushi ya sake wanda bai shirya yin shi ba. Yana shafa lausassun sajen fuskar shi kamun ya buɗe baki a hankali ya ce, "Thank you so much, very much, my sweet love. I love you more than Aisha." Yana gama faɗar hakan ya manna mata kiss a goshi, kana ya miƙe ya shiga bedroom. Sai da ya rufe ƙofar kana ta buɗe dara-daran idanuwanta ta bi bayansa da kallo. Cikin mugun mamakin kalamansa gare ta, domin ita har yanzu mamakin shi take, ganin ya ɓace da ganinta ne ya sa ta lumshe nata idanuwan tana jin zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Hannu ta sa ta danne ta domin bata san a wani hali yake ba a yanzu, shin son ta oh domin bata san a wani hali take a yanzu ba, shin tana son sa ne ko ya ne, bata shina ba. Tana cikin wannan tunanin ne ya buɗe ƙofar ya fito tare da nufar wurin mirror kai tsaye domin ya kimtsa jikin shi, sabida ba laifi ya ɗan ji ƙarfin jiki ba kamar ɗazu ba. Sai da ya gama shafe shafensa kana ya ɗauko kayansa, ƙananun riga da wando, rigar ja, wando kuma ash color. Boxer ɗin shi ya saka, kana ya saka kayan. Sai da ya gama sawa tsaf kana ya ɗauko turarukan tufafi yana sakawa. Kallon shi take yi sosai a kafaice. A ranta ta ce, "Masha Allah, gaskiya guy ɗin nan ba ƙaramin kyakkyawan namiji ba ne." Domin ita sai yanzu take ƙare mishi kallo. Zak ya haɗu ta ko'ina, tabarkallah, masha Allah. Gani zai jiyo gare ta ne yasa ta yi saurin rufe idonta, shi ko bai gano komai ba domin a tunanin shi bacci take yi. Ko da ya zo kusanta, a jikinta ya taɓa ya ji ko da zafi, amma sai ya ji zafin ya sauka sosai. "Alhamdulillah," ya faɗa a fili, kana ya ɗauko tare da sake manna mata kiss a goshi. A gefen kumatunta dama da hagu, kana ya sauke na ƙarshen a bakinta. A hankali ya raɗa mata, "I am going to my company, sweet, please take yourself." Haka ya faɗa kamar wanda ya san idonta biyu, kamun ya juya cikin takunsa na ƙaƙƙarfan namiji ya bar bedroom ɗin. Sai a lokacin ta sauke nauyayyar ajiyar zuciya, kana ta ce, "Hmm," tare da yaye blanket ɗin ta sauko a hankali ta nufi bedroom ɗin. Duk da tana jin zafi har yanzu, amma haka ta daure ta shiga wanka tare da ƙara gasa kanta sosai don ta ji daɗin jikinta sosai ba kamar da ba. Wannan kenan. Nijar, a garin Agadas. Wata ƙatuwar masarauta ne na hango wanda faɗin girmanta da tsarinta da faɗan girmanta ma ɓata lokaci ne, domin masarauta ce mai ɗimbin tarihi da al'adu iri na buzaye. Tsayawa kwatancen shi ma duk wani ɓata lokaci ne, saboda masarautar ya haɗu sosai, ga adon duniya sosai ba laifi, zinari, azurfa, tagulla, lu'u-lu'u, komai da komai na kayan more rayuwa, ƙabilu kala-kala, ba abunda babu a ciki. Dan na shiga cikin masarautar sosai na duba. Da na shiga cikin masarautar aku ina fadawa da bayi ne kawai ke kai kawo, kowa yana sha'anin gaban shi. Daga can wani kwarido na hango tafe, kyakkyawar fuskanta sai sheƙi take yi, duk da babu ko ɗigon makeup a fuskarta. Amma hakan bai hana ainihin kyawunta fita ba. Tafe take, 'yan mata shida sun saka ta tsakiya, biyu a gaba, biyu a baya, biyu a gefenta. Wayanda ke baya sun saka hannu sun riƙe jelar riganta da ke ja a ƙasa. Tana tafe, duk inda suka gifta sai bayi sun zube suna kwasar gaisuwa, ita ko tana amsa musu cikin mutuntawa. Wannan Khadija kenan, gimbiyar masarautar Agadas. Yarinya mai mutunci da son darajar ɗan adam, mai haƙuri da kawaici, bata da hayaniya sosai kuma bata da miskilanci. Sannan akwai son mutane a gunta sosai, domin a cewarta mutum rahama ne. Suna cikin tafiya wata hadimarta ta zube a gabanta tare da gaida ta, kana ta ce, "Ranki ya daɗe, Yarima Isifa yana son ganinki a lambu." Murmushi ta yi kana ta ce, "To ina zuwa," ta faɗa cikin sanyayyen muryanta mai kama da na Aisha Niyami sak, domin murmushinsu ma iri ɗaya ce, ba wani bambanci da Tima. Tima ce ma ta ɗan ɓata su kaɗan.
A raina na ce, "Masha Allah, lalle tsarki ya tabbata gun Ubangijin talikai." Juyawa ta yi a tsanake ta nufi hanyar da zai sada ta da cikin lambun kai tsaye. A zaune ta same shi akan wasu kujeru manya wanda sun sha kayan alatu, kayan ƙyalƙyali na masarauta, sabida zamansu a wajen suke zaman hutawa. Da sallama ta ƙaraso wurin cikin sayayyen muryanta. Ɗagowa Yarima Isifa ya yi ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba, ya sakar mata murmushi. Ita ma ta maida mishi martani. Sun jima hakan ba tare da kowa ya ce komai ba kamun ta katse shirun da cewa, "Ya Isifa, an ce kana nema na, ina fatar dai lafiya ko?" Nisawa ya cikin takaici ya ce, "Wallahi ƙanwata, akwai damuwa ne akan maganar Aimana. Gabaki ɗaya mai martaba ya ƙi saurare na. Ni kuwa Allah ba na son ta, amma ya ƙi fahimta. Na san ke ce kawai wadda za ki fahimtar da shi, please, domin wallahi ke kaɗai mai martaba zai saurara. Please help me, my lovely sister." Ya Isifa, kar ka damu, zan yi magana da shi. Amma kana da wata ne wanda kake so? Domin ka san Abba ba zai janye auren nan ba muddin baka da wata budurwa. Bana da ita a yanzu Dija, amma zan yi ƙoƙarin nema insha Allah. Fata na kawai ya fahimta. To shikenan, amma ba zan mishi magana ba sai idan ka samo wata. Ko nan da 2 weeks ne, domin gudun matsala. Ko ya kace? Eh, haka ne, ya yi kyau, na gode sosai ƙanwata. Ba ta ce da shi komai ba, ta miƙe ta bar wurin tana murmushi. A bakin ƙofar shiga lambun ta haɗu da kuyanganta suka take mata baya zuwa shashinta. Wannan kenan. Jos Zek and Zen Company. A farfajiyar kamfanin motar Zek ya yi parking. A hankali ya buɗe ya fita yana tafiya cikin takun shi na ƙaƙƙarfan namiji. Ma'aikatan na gaida shi suka yo kanshi suna kwasar gaisuwa domin sun kwana biyu ba su ga iyayen gidan nasu ba, tunda ko Zen bai jima da shigowa ba. Cikin sakin fuska yake ɗaga musu hannu, wasu kuma ya ba su hannu su yi musabaha, amma baya cewa komai, sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin farin ciki. Su ma ba su damu ba da rashin maganar shi ba domin sun san halin kayansu. A haka ya ɓata lokaci sosai da mutane kamun ya samu suka bar sa ya shiga cikin kamfani. Nan ma ya jima yana gaisawa da mutane a hakan har ya ƙarasa cikin tangamemen ofis ɗin shi. Zama ya akan kujerar ofis ɗin yana ƙarewa ofis ɗin kallo domin yana son ganin abun da bai mishi ba ne, amma bai ga komai ba domin komai neat yake kamar kullum yana ciki. Kwamfuta ɗin shi ya buɗe inda ya ci karo da tarin ayyuka kamar ba gobe, ga wasu zube a kan tebur ɗin shi. Shiru ya yi yana kallon su domin ya san ko da inji ne yake aiki bai isa ya gama wayannan ayyukan yau kafin ya fita ofis ɗin nan ba. Gashi kuma gobe sammako za su yi, tabbas ko za su samu kansu shi da Zain sai nan da one month. Daidai lokacin sun gama tafiye-tafiyarsu. Kanshi ya dafe kawai yana tunanin yanzu ya zai yi. Can dai ya yi na'am da abun da zuciyar shi ta raya mishi, wato ya yi wasu masu muhimmanci wanda suke da muhimmanci. In ya so sauran Kamal ya zauna shi ya ji da su, ba sai ya bi su ba, domin idan suka tafi duka akwai damuwa. Dukufa ya yi kawai akan aikin yana yi sosai, amma duk da kallon shi na duk hankalin shi na kan Aishan shi. Ko ta farka ko kuma akasin haka sai Allah. Gashi babu waya a hannunta. Ya ɗauki kusan awa 4 yana abu ɗaya. Gabaki ɗaya duk ya gaji, sallah ma a cikin ofis ɗin shi ya yi ta. A hankali aka turo ƙofar aka shigo.
Ya ji amma kamar bai ji ba, domin ko bai sani ba ya san Zain ne, sabida shi kaɗai ne zai shigo ofis ɗin shi kai tsaye babu neman izini. Muryar Zain ɗin shi ne ta doki dodon kunnen shi ya faɗa, "Eh, kaga patient ba, har kun warke kenan ka fito." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. In mu da za ta kasance tsakanin Zain and Zek da kuma Fatima da kuma Aishansa da kuma mutanen garin Agadas. Ya za a cakome? Na gode sosai, mu haɗu a nan gaba.